Birni da ƙauyuka, mata da maza, gwamna kira yake, mu fito, mu fito. Mu je mu karɓi katin zaɓe, saƙon Abdulsalam AA Zaura. Sakon Abdulsalam AA Zaura. Mutan Kano, salamu alaikum, birni da ƙauyuka. Ku fito, ku fito. Mu tashi, lokaci yayi, mu fito, kar mu yau sake. Mata da maza, maza da
AA Zaura ya sanar da mai girma gwamna cewa za a zo a yi faɗakarwa akan katin zaɓe.
To, mu kuma mun ga muna tare da shi wannan ɗanaka AA Zaura a iya ƙoƙarin da yake yi na ganin ya gina al'umma.
Kanawa shaida muke, mata da maza. Domin ku sai da katin zaɓe, gwanin ka za ka je ka yi zaɓa. Sako ne na AA Zaura, mai kishin Kanawan Dabo, na Ganduje in garman nan, mai kishin jihar.
Assalamu alaikum masu kallon mu na nan gida da ƙasashen waje, tunda mun san wannan tafiyar ba iya Kano bace, ba iya Najeriya bace, tafiya ce ta duniya gabaki ɗaya, tafiyar His Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim aka AA Zaura. Ga mu nan mun taru kamar da kuke gani anan, dukkanin fuskar da ka gani anan fitacciyar fuska ce, fuska ce wacce take iya sayar da haja. Mun zo mun taru ba don komai ba, domin mu tafi akan kadami da mai girma gwamna His Excellency Alhaji Umar Abdullahi Ganduje ya ja hankali, ya ja kunne na cewar ya kamata kowa ya fito ya karɓi katin zabensa. Shine mai gidanmu, maganin kukanmu, AA Zaura ya umarce mu da mu ɗau wannan kadami a ƙarƙashin gidauniyarsa ta AA Zaura Foundation domin mu fita local government na jihar Kano guda 44 domin mu yaɗa wannan manufa ta mai girma gwamna Abdullahi Ganduje.
Allah ya ba shi ikon cin wannan kujera, Allah ya sa za a yi asa'a.
Ubangiji Allah ya sa shi ne gwamnan gobe, Allah ya taimaka mana.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo babbar kujera.
Alheri, Ubangiji Allah ya bashi gwamnan da yake nema, na gode.
Allah ya bashi abin da yake nema.
Bisa abubuwan da yake nema na alkhairi, Allah ya tabbatar mu da shi.
To madalla, mun gode.
Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ga ba a yi rijista sosai ta zaɓe, wanda mai girma gwamna Dr. Umar Abdullahi Ganduje ya yi kira da al'umma a fito a wannan rijista.
Ko kafe na kusa da ku kuka je za a yi muku.
Ku fito.
To duka mu yunkura.
Ku fito.
Eh, Zaura yana kira.
Ku fito.
Damar mu tana jira.
Ku fito.
Dukkan mu mu hallara.
Mu fito mu
A masu kallon mu, musamman al'ummar jihar Kano, a ga mu mun fito domin yada manufa ta mai gidanmu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura akan mahimmancin katin zaɓe. Domin duk irin ƙaunar da kake wa ɗan takararmu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, idan baka da katin zaɓe, to lalle ranar zaɓe kaga ba za ka iya zaɓarsa ba. Da haka shi yasa ya umarce mu a ƙarƙashin ƙudurin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi dama a AA Zaura da bazar Ganduje yake rawa, da haka mu ma kanmu da bazar su muke rawa. Wannan jagoranci na AA Zaura Foundation ƙarƙashin
Ibrahim SS Danko
da kuma sauran abokan tafiya shine muke ƙoƙarin mu yada manufar AA Zaura. Duk abin da kuke gani a hannunmu, duk irin kudure-kudure ne da yake cikin zuciyar AA Zaura da kuma design document and blueprint da ya tsara wanda zai kawo jihar Kano insha Allah.
Sakon AA Zaura ne a faɗa muku, kowa ya sabunta katinsa. Abdul Diwan nima na sabunta kati.
Gashi su ma mata sun zo da kudure-kudurensu, wanda shine irin kudirin AA Zaura. Kamar da kuke gani, na gaya muku, duk fuskar da kuka gani a nan fuska ce mai sai da haja, kuma muna alfahari da su. Dama AA Zaura na matasa ne, tawa ne, na yara ne, na tsofaffi ne, na 'yan mata ne.
Ganduje.
Duk wanda shekarunsa ba su kai ba a baya, sai a yanzu ya cancanta.
Sakon Abdulsalam AA Zaura.
Dama gare ka yau dai ta samu, maza ka tashi je ka yi yau kyauta.
Kira daga gwamna Ganduje.
Da shi za ka zaɓi mutum na gari wanda rayuwarka ya inganta.
Sakon Abdulsalam AA Zaura.
'Yan mata da matan aure da zawarawa kuma sai ku fita.
Kira daga gwamna Ganduje.
Ku je ku karɓi katin zaɓe gare.
In kana da katin zaɓe, za ka fita ka zaɓi wanda kake so. Don haka, don Allah don annabi, muna kira da babban murya. Wannan saƙo ne na gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi AA Zaura ya ce mu isar mu al'ummar Kano a fito a yi katin zaɓen nan domin gudun kada a yi mana ɗauki ɗora nan gaba. Assalamu alaikum.
Sauka muna godiya ga Allah da nuna mana wannan rana, sannan muna godiya ga jama'ar garin Zaura Babba da su ba mu haɗin kai. Sannan ina kira gare ku, duk wani sau da kake wa Abdulsalam, matuƙa baka mallaki rijista ba, san ba zai zama ya maka amfani ba, domin da shine zai amfani da wannan dama ya cika mana burinmu. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Sabo kafin lokaci. Gwamna na jihar Kano shi ya ce mana kowa ya faɗa. Kun ji saƙon AA Zaura, Allahu ya kaddara.
Mata da maza, gwamna kira yake mu fito, mu fito. Mu je mu karɓi katin zaɓe, saƙon Abdulsalam AA Zaura.
Kusa ku yanki katin zaɓe, mun zo muna kira.
Ku fito, ku fito.
Birni da ƙauyuka kowa ya fito, ku zo mu hallara.
Mata da maza.
Ganduje ne ya ce kowa ya fito, sai Zaura ya kira.
Ku fito, ku fito.
Ya ce mu faɗawa al'umma kada su makara.
Mata da maza.
Ya ce ku karɓi katin zaɓe da masu kokowa har dambe. Jin zaɓen shugabanmu na gobe, 'yan ƙwallon masu na yin zaɓe. Ina makafi har da gurago, Nasarawa har Ungogo. Kowa muna kira ya fito karɓa kare a bar shi katin zaɓe. SS Dankoni ne yake baiti, saƙon ya zo ga AA Zaura.
Jama'ar makalawan Dabo, ga sako daga AA Zaura. Gwamna Ganduje ya ce mu fito ƙauyuka da birane kowa. Me katin zaɓe jimla don samun 'yancin al'umma. Zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Manomi har da mai kiwo, katin zaɓe ku yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Ke sai da rake da mai shayi kuma ku fito ku yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Masu sai da abinci da mai tuyar kosai kuma ku yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Yan adaidaita da yan kura na ruwa kuma ku yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Direbobi da ɗaliban makaranta sai ku yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Makera da teloli kuma ku fito ku yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Yan kasuwa da ma'aikatan ofis, ku taho ku yau karɓa. Katin zaɓe gare mu yana da muhimmanci, mu yau karɓa. Rashin karɓarsa akwai matsaloli masu yawa, mu yau.
Jama'a al'ummar jihar Kano, kamar yadda kuke biye da mu a cikin wannan rangadi da muke yi na wayar da kan al'umma akan karɓar katin zaɓe, wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ɗauki nauyi. Ni Tiwa Shaba nake gabatar muku. Kamar da kuke gani, gashi a cikin rangadin namu mun zo ƙaramar hukumar Ungogo, inda a yanzu muna bakin fadar mai martaba, wato hakimin Ungogo, domin mu shaida masa dalilin zuwanmu da kuma neman tabaraki a wurin mai martaba, sannan mu yada manufa na karɓar katin zaɓe da kuma tallafi da muke bayarwa a cikin kowace ƙaramar hukuma. Ku biyo mu ku sha kallo. To masu kallon mu, kamar yadda na shaida muku a baya, wannan rangadi da muke yi zuwa ƙananan hukumomin jihar Kano, muna faɗi dalilin shi. A yanzu gani ina tare da ɗaya daga cikin jagoran tafiyar, wato S Danko, wanda yana da ruwa da tsaki a cikin wannan tafiya. Me za ka ce dangane da muhimmancin katin zaɓe?
Shi katin zaɓe yana da muhimmanci matuƙa sosai a rayuwa. Katin zaɓe abu ne wanda idan baka yi shi ba, baka da 'yancin ka zagi wani ɗan siyasa. Katin zaɓe idan kai shi, shine kake da 'yancin ka faɗi abin da idan wanda ka zaɓa bai maka ba, dole ka faɗa ra'ayinka game da abin da ya kamata. Sannan kuma katin zaɓe yana da muhimmanci matuƙa sosai, wanda duk wanda bai katin zaɓe ba, dalilin haka ya sa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sa yake kira ga cewa birni da ƙauye, mata da maza, a fito domin a yi wannan katin zaɓe domin nuna muhimmancinsa ga ɗaukacin al'umma. Shi kuma Dr. mai girma His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya ɗauki nauyi, ya ce mu zo mu gabatar da wannan programs. So saboda haka muna kira ga cewa Kamar dai da ne na faɗi ne, muna kira ga maza da mata, birni da ƙauye, kowa ya fito kamar yadda aka Yanki katin sa na zaɓe.
Katin shi na zaɓe. Ku biyo mu ciki.
Samun yanci idan babu shi ba yanci. Katin zaɓe Kanawa ku firfito bi shi ne yanci. Sakon Kadimul Islam gwamna Ganduje ba shi batulci. Kanawa, ƙauye, birni, idan har muna son yanci, mu je mu katin zaɓe don kyakkyawar gobenmu. Sako ne na gwamna Ganduje ta hannun AA Zaurenmu. Katin zaɓe makaman samun yanci.
To jama'a, kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo cikin fadar mai martaba hakimin Ungogo, magajin Malam, kuma mun shigo ne domin yada ainihin wato manufa akan mahimmancin katin zaɓe, saboda katin zaɓe wani abu ne da yake da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu, saboda idan har ba mu da katin zaɓe, to lallai ba mu da hanyar da za mu zaɓi ɗan takarar da muke so mu zaɓa, wanda ko da zai kawo mana sauyi ne a cikin rayuwarmu. To kamar yadda kuke gani, a yanzu mun shigo cikin fada a magajin Malam yawa.
Ranka ya daɗe, mu kamar yadda na faɗi jikokinka ne, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun zo ne, ko in ce mun jagoranci wannan tawaga da kake gani, wadda mafi yawancinta tawaga ce ta masu sana'ar fim da kuma waƙa da kuma social media. Social media nan ta zama wani sabon bigire wanda ake isar da saƙonni a zamanance. To mu kuma mun ga muna tare da shi wannan ɗanaka AA Zaura a iya ƙoƙarin da yake yi na ganin ya gina al'umma ta wannan jiha ta Kano. So mun ɗauki gabara tare da shiga wannan tsari na ƙoƙarin ganin cewa mun zagaya ƙananan hukumomin jihar Kano, mun faɗakar da al'umma a fito a yi katin zaɓen nan. Ba don komai ba, alƙalman da ke fitowa daga hukumar zaɓe suna nuna cewa jihar Kano tana cikin jihohin da suka fi rashin mutanen da suka fito domin yin wannan abu. Kowa ya sani jihar Kano jiha ce da Allah ya albarkace ta da al'umma. To lallai fitowa a yi wannan katin zaɓe shine zai tabbatar da haka. A haƙiƙa ita wannan hukuma ta INEC tana yin wannan abu kyauta ne, amma sai aka zo da shi a zamanance, online ake yi. So wannan ita ce gudunmawar da wani ɓangare na su wa'annan abokanmu da suke gudanar da abubuwa na social media za su bayar. Sannan da yawan wurare da muka je, sai muka gano a gaban ofishin INEC ɗin wasu na fitowa suna sa cafe, suna ana biyan su kuɗi daga 200 zuwa 1000, sannan su yi maka rabin wannan registration, sai su baka lamba, sai ka shiga ofishin INEC, sai su yi maka fingerprint, sannan su baka slip da idan ka tafi da shi, shi za ka aje a gidanka har lokacin January, kamar yadda suke cewa watan January na sabuwar shekara, a fara zuwa ana karɓar wannan katin na original. To ranka ya daɗe, tare da girmamawa, sai muke ganin da yawan jama'anmu ba su san wannan tsarin ba ko kuma ba su fahimce shi ba. Da wannan ne ya sa muka ce lallai za mu yi wannan zagaye na ƙananan hukumomin jihar Kano 44, muna gaya ma mutane wannan tsarin. Sannan wannan 1,500 ɗin da ake bayarwa tana iya hana mutum ya je ya yi. Mun san halin da rayuwa take ciki. To a ƙarƙashin wannan shine muka ce to za mu zo da tallafi na aƙalla ₦5,000 ga mutane 40 daga cikin mutanen da suka halarci wannan wuri, mu ba su don mu ƙara musu ƙwarin gwiwa da su da iyalansu. Wasu 'ya'yansu yanzu suka kai shekara 18 ɗin, wasu nasu ya ɓace ne, wasu kuma sun canza wuri ne, akwai waɗanda suna da kuskure na information ɗin da ke kai, duk ana canzawa. So tare da girmamawa, ranka ya daɗe, wannan shine abin da ke tafe da mu. Sannan shi kuma AA Zaura ɗanka, shi ya ba mu goyon baya, ya ba mu, in fact ya financing wannan tafiya da muke yi. Kuma insha Allahu tare da sa albarka ku za mu zagaye wa'annan ƙananan hukumomi 44 na Kano.
AA Zaura, wannan tawaga da ka gani Su ne wanda muka sanar da AA Zaura ya sanar da mai girma gwamna cewa za a zo a yi faɗakarwa akan katin zaɓe. To sanin mahimmancin ka, AA Zaura ya ce ba za a fara ta ko'ina ba sai ta ƙaramar hukumar ta Ungogo, kuma a zo a gaishe ka, sannan a tafi Sakatariya Islamic Center a je a gabatar da wannan tallafi da kuma wayewa da mutane kai akan yadda za su fito su karɓi katin zaɓe. Ya mai girma aikin, wayannan mutane da ka gani mutane ne na ƙaramar hukuma 44 da kuma su wayannan baƙi saboda soyayyarsu daga AA Zaura daga Kaduna suke, wasu kuma daga gurare daban-daban na jihohin nan suka taso don su ba shi gudunmowa a kan wannan harkar katin zaɓe don wayewa da mutanen jihar Kano. Daman dai mun san ana yi, kuma ko sanda muka zo, duk sanda aka zo taro, mai girma hakimi kana magana a fito a karɓi katin zaɓe. Duk da haka ɗanka yakan yi koyi da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da abin da Ganduje ya sa a gaba shi AA Zaura yake yi. Kuma muna yaba mai girma gwamna yadda ake samun nasarori ta harkar tsaro, ta harkar lafiya, ta harkar samar da aikace-aikace a faɗin jihar Kano. Allah ya saka masa da alheri. Ko ina za ka ga ana samun abubuwa, amma tun da ya riƙe masarauta, mai girma gwamna ya zauna lafiya wajen addu'o'i da ake na samun nasara. Saboda haka wannan ɗanaka shi ma yana koyi da mai girma gwamna, ya ce ya kamata in rako waɗannan mutane gabanka. Duk sanda za a zo da ni ake zuwa in kawo su, su yi biyayya, su yi gaisuwa da ban girma, ka sa mana albarka, sannan mu wuce mu je mu kaddamar da wannan abu. Mun ce za mu zo ƙarfe 2, muna ba da haƙuri domin sai da suka je suka gaida mahaifinsa ya sa musu albarka, sannan muka taho su muka zo wannan guri. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu. Kuma duk sanda aka ce AA Zaura ko mutanensu za su zo, mai girma hakimi yakan bar duk abin da yake yi ya zauna domin ya ga mutane kuma ya addu'a, kuma duk inda aka shiga akan samu nasara. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya taimake ka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki mai martaba sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, akan karɓar katin zaɓe, wakiliyar DPO, assalamu alaikum. Mai girma hakimi da dukkanin dagatansa da masu unguwanninsa da al'ummar ƙaramar kuma Ungogo. Akwai mutanen garin Ungogo, Ungogo Kudu, suna buƙatar makabarta wanda kuɗinta ya kai kimanin miliyan 2. Ban san maganar ba, amma sai aka gaya musu cewar idan AA Zaura ya zo gaban mai girma hakimi, aka samu wakilin sai tashi ya yi jawabi, AA Zaura ya tabbatar mai girma hakimi ya san magana, zai ba da wannan kuɗi. Take a lokacin na faɗi wannan buƙata ta wannan mutane, AA Zaura har ya yi jawabi ya dawo ya sa aka ɗauko jaka sai ba da miliyan 2 nan take. Saboda haka a taƙaice kenan. Kuma duk da haka yau mai girma hakimi alƙawarin cewar shi ma zai canja masa mota ta zamani, saboda ba zai so ya ga babansa yana hawa mota tana tsaya hanya ba. To a taƙaice kan cika ku da surutu, wannan gidan gidan AA Zaura ne, kuma muna fatan alheri a gare shi, kuma muna jin daɗin abubuwan da yake yi, wanda kowaye mutum a Kano yanzu ko bai san AA Zaura ba ya san shi a gidan rediyo. Allah ya saka masa da alheri, kuma muna fata mutanen da za a ba wannan tallafi su yi amfani da shi yadda ya kamata. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, kamar dai yadda kuke biye da mu, kun ga shigowar mu cikin fadar mai martaba hakimin Ungogo, kuma kun ji bayanai da suka fito daga bakin mahalarta wannan taro, wanda ya hada da shi kansa mai girma hakimi da kuma wakilin shi hakimi da DG, babban darakta na wato AA Zaura Foundation, da kuma waɗanda suka ɗauki gabaran gabatar da wannan tallafi da kuma wannan ziyara tare da wayar da kai akan ainihin wato karɓar katin zaɓe. To jama'a, sai ku biyo mu ku ga gunda za mu ƙarasa yanzu, inda za mu ba da tallafi domin taimakon al'umma su samu su daure su je su yi wannan katin zaɓe. Ku biyo mu.
Kai kusan ya kiɗi kiɗi na mamaki ya ga yadda nawa hamshaki. Kai mu je zuwa gwanin aiki ya tafiyar ka mun bi ba
Madalla masu kallon mu, a yanzu kamar yadda kuke gani, mun riga mun fito daga cikin fadar mai martaba hakimin a Ungogo, mai girma Magajin Malam. Yanzu mun shigo cikin Islamic Center da ke cikin garin Ungogo. A wannan wuri shine za mu ba da ainihin wato tallafi ga ainihin wato al'umma wannan gari dangane da neman fita a yi katin zaɓe. Jama'a, ku biyo mu ku ga yadda cikin Islamic Center yadda al'amarin zai gudana. Sunana Tiwa Shaba.
Ɗaya daga cikin 'ya'yanku ɗan wannan ƙaramar hukuma, His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ya ga ba a yi rijista sosai ta zaɓe, wanda mai girma gwamna Dr. Umar Abdullahi Ganduje ya yi kira da al'umma a fito a wannan rijista, saboda hukumar zaɓe ta fitar da alƙalama, ta ce jihar Kano tana daga cikin manyan jihohi na Najeriya masu yawan mutane, amma kuma ansar katin zaɓenmu ya yi ƙaranci. Wannan shi yasa mai girma gwamna ya roƙi duk wani mutum da yake tare da shi da ya jibanci wannan al'amari don a zuwa an shi wannan rijista. Amfaninmu ce, ci gabanmu ce, ci gaban rayuwar 'ya'yanmu ce da jikokinmu. Wannan shine zai tabbatar da mutan Kano har yanzu mutane miliyan 15 da ake cewa mutan Kano tana su suna da shi, ba kamar inda wasu suke kalubalantar mu na arewacin na kudancin ƙasar nan suke cewa da tumaki da bishiyoyi muke kirgawa. Amma idan ba mu zage dan tsaye mun anshi wannan rijista ba, to maganar za ta tabbata gaskiya. A ƙidaya ta hukumar ƙidaya ta ƙasa muna da yawa, amma an zo katin zaɓe inda za a yi zaɓen ƙuri'a a ga mutane ne suka yi, a ga muna da ƙarancin ƙuri'a. Wannan zai sa a ƙara dankwafe mu baya. Wannan abun ba ƙaramin matsala ba ce da cikas ga wajen al'ummarmu. To don haka ɗaya daga cikin ɗanku, yayanku, jikanku na wannan ƙaramar hukuma ta Ungogo mai albarka ya ga ya dace ya ba da hoɓɓasa da gudunmawarsa ga wannan al'umma ta jihar Kano, a kira hankalinsu da zai sa an shi wannan rijista. Wannan yana daga cikin dalilin da isa His Excellency Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura da shi da wasu abokansa na hudodi daga Kaduna suka taho suka haɗu da AA Zaura Foundation za a wannan aiki a local government 44. Mahimmancin wannan ƙaramar hukuma ta mahaifarsa ce ya sa muka je aka gaida mahaifinsa, aka gaida hakimi, sannan muka ƙara sunan kuma za a ƙaddamar da wannan abu a wannan jiha. Wannan ita ce local government ta farko, Zakar Baba Koki. Sai kuma jawabin maraba daga Awwalu Musa Kadawa, sai kuma jawabin makasudin zuwa wannan guri daga bakin DG Sagiru Mustapha ɗan yaro, wanda tun daga Kaduna ita kakkiya don ya zo ya taya ɗan uwanku ɗan jihar Kano yin wannan aiki. Sai kuma jawabi na jan hankali daga bakin Alhaji Abbas, sai jawabi daga bakin TY Shaba, sai jawabi daga bakin Hajiya Binta Rabi'u Zaura, ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙaramar hukuma taku, mace mai kamar maza. Sai jawabi daga bakin Goga sarkin aiki, jarumi sarkin yaƙin AA Zaura, shine Darakta Aminu Buldoza. Sai kuma jawabi na ƙarshe daga bakin kai ne ƙaraminsa, kai ne ƙaraminmu, kai ne babbanmu, Katafila sarkin aiki na Aminu Buldoza na Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, shine tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar nan, tsohon kantoman ƙaramar hukumar nan, elder a cikin jam'iyyar APC a nan ƙaramar hukumar Ungogo, kuma sannan mai bawa AA Zaura shawara akan harkar siyasa.
Wanda muke ta jira, zaɓe za mu tara.
To jama'a, salamu alaikum. Na farko dai ne wa al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo godiya game da suka ba da haɗin kai, domin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka kira mutane, ga mutane sun ɗinke, kuma duk da haka sai mun samu ƙorafin waɗanda ba su samu labari ba. To na farko ne wa al'umma na godiya ta musamman, musamman manyan baƙi da suka halarci wannan guri mai albarka, da wanda suka zo daga sassa daban-daban, daga wata ƙaramar hukuma, daga wata jiha. Mu ne musu barka da zuwa, da fatan sun zo lafiya. Yadda suka zo lafiya, Allah mai da su gidajensu lafiya. A tafiyar nan an zo ne a wayar da jama'a kai akan magana harkar zaɓe. To mu dama 'yan ƙaramar hukumar Ungogo, magana ta gaskiya, mu ba a bar mu a baya, domin kowa ya sani Ungogo tana zuwa ta uku, amma wannan kada insha Allah ta ɗaya za ta zo a jihar Kano. Saboda haka ina yi wa kowa fatan alheri, yadda kowa ya zo gurin nan lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa lafiya.
Maza, gwamna kira yake mu fito, mu fito. Mu je mu karɓi katin zaɓe, saƙon Abdulsalam AA Zaura. Sakon Abdulsalam AA Zaura. Mutan Kano, salama.
A jawabi daga bakin DG Sagir Mustapha Abdullahi, wanda shine DG na wannan, zai faɗi makasudin abin da ya kama nan aka tara ku. DG, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum. A hakika yau ranar farin ciki ce gare mu da muka wayi gari muka ganmu a wannan wuri. Ya za a yi al'ummar jihar Kano ya zama ba a yi mata ɗauki ɗora ba? Ya za a yi al'ummar jihar Kano ya zama suna da 'yancinsu a dimokuraɗiyya? Ya wannan 'yancin zai tabbata shine mutum ya fito ya yi katin zaɓe, ranar zaɓe ya fita ya zaɓi wanda ransa ke so. Wannan shine hadafin. Lokaci guguwar ta tashi, yanzu haka hukumar INEC ta ƙasa tana gudanar da exercise na sabunta katin zaɓe a faɗin Najeriya. Kowace ƙaramar hukuma da ke Najeriya su yi wannan katin zaɓe. Idan suka yi wannan katin zaɓen, shi zai ba su dama ta ranar zaɓe su zaɓi wanda suke so. To idan baka yi ba yanzu, yaushe za ka yi? Muna ma da ƙurarren lokaci ne. So don haka a ɗan uwanku AA Zaura ya ce to mu zo a madadinsa. Shi ɗin ma kuma saƙon mai girma gwamna ne, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce jama'ar Kano, dama muna da mutanen da suna da shi, to yanzu ga wani adadi ya nunku. Idan ana zaɓe mutane miliyan 7, miliyan 10 ke zaɓe a Kano, to idan aka fito aka yi, muna sa ran a ga miliyan 15, a ga fiye da haka. Kuma an ni na san akwai wa'annan mutanen a jihar Kano. So don Allah, don Annabi, a fito. A ƙarƙashin wannan tsarin shine shi ɗanku AA Zaura ya ce to idan mun zo, maimakon mu yi wannan jawabin mu tafi haka nan, wani kan wannan ₦1,000 ko 500 ko 200 da bai da ita sai ya sa ba zai je yi ba. To a cikin wannan tawaga da muke tare akwai masoyansa daga mawaƙa wanda muna tare da su da kuma 'yan fim, kamar yadda ga Tiwa Shaba kun gan shi tun ɗazu, an san shi. To a daidai wannan lokacin, kafin in aje makirfon, ina farin cikin gaba zan farin cikin gabatar muku da wasu daga ciki. Wasu sun ɓoye, amma tun da na ga akwai wasu a dab da ni, zan gabatar da su. A da farko zan gabatar da Abdul Diwan. Abdul, ga Abdul Diwan, mawaƙin Hausa ne wanda ke jin waƙoƙin Hausa musamman na fina-finai sun san shi, kuma masoyi ne na AA Zaura. Wannan ya nuna cewa gashi kun gan shi da idon shi ya biyo, da kuma shi za mu zagaye wannan ƙananan hukumomi insha Allahu. A gefen shi ga Auta MG mai waƙar Aimin Aure. To ya zo ku yi masa aure. To mun kawo shi Ungogo Local Government a yi masa aure. A dukansu sun zo wannan wuri ne domin abu guda, kamar yadda na faɗi, AA Zaura, da kuma fatanmu kamar yadda kuka ce muna neman haɗin kanku yadda ya kamata. Ku ne ku 'yan cikin gida, ku kuka sanya za ku yi ku kawo ƙuri'a ya zama gwamna. To a ƙarshe akwai jagoran wanda shine kusan initiator, shine ginshikin ita wannan tafiyar, kuma shine jagoran mawaƙan AA Zaura, SS Danko, wanda shi ma gashi a zaune tare da mu. So duk mafi waƙoƙin AA Zaura da suka fi shahara daga bakinsa suka fito. To gashi tare da mu, dama na bashi a ƙarshe ne, sai ni ɗan autansu kamar yadda aka faɗi, Sagir Mustapha ɗan yaro.
Birni da ƙauyuka, mata da maza, gwamna kira yake mu fito, mu fito. Mu je mu karɓi katin zaɓe, saƙon Abdulsalam eh.
Wannan tallafi an raba shi ɓangare-ɓangare.
Mutan Kano, salamu alaikum, birni da ƙauyuka. Ku fito, ku fito. Mu tashi, lokaci yayi, mu fito, kar mu yau sake. Mata da maza, maza da mata, sai mu yau azama, kar mu shantake. Ku fito, ku fito. Mu je mu karɓi katin zaɓe,
Karkara da birnin mu babu ɗayan da zan ware.
Mu fito.
Ganduje shi ya ce mu faɗi da Amurkan da ta tsere.
Mu fito.
Ku zo mu karɓi katin zaɓe, kar mu shantake mu shashare. Yanzu ga damar ta zo kuma ta biyo mu har zaure. Idan kana da katin zaɓe, damuwarka ta ƙare.
Mu fito.
Za ka zaɓi wanda kake so da za ya kare haƙoƙinka. Shi ya sanya AA Zaura yake kiran Kano da mu farka. Masu Hausa sun faɗi zance, ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Auta MG kenan na isar da saƙon
Wannan gaskiya abu ne mai muhimmancin gaske, saboda shi a mataki na ƙaramar hukuma, shugaban ƙaramar hukuma ya yi irin wannan hoɓɓasa, kuma musamman lokacin da ake yin online na waya, wanda in ka yi shi ne daga baya sai ka zo ofis ɗin INEC ka fitar da katinka don za ka yi thumbprint. A wannan lokacin ya sa kansuloli na mazaɓu sun ɗauki yara 'yan social media, an ba su ɗan allowance, sun dinga yi wa mutane a wannan lokacin, kuma wannan shi ya kawo muka samu bunƙasar masu yin, ma'ana yawan masu yin wannan katin. Duk da hakan, gaskiya har yanzu akwai buƙatar mutane su fahimta, a wayar da su ɗin, saboda har yanzu ƙaramar hukumar Ungogo, wanda in za mu yi ƙididdiga za mu ce ita ce ta ɗaya a yawan jama'a, amma za ga still ba ma cike gurbin da ya kamata na wannan harkar kati. To gaskiya wannan yunkuri da shi mai girma AA Zaura ya yi, wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen samun haɓakar yin wannan katin zaɓe.
Mu je maganar katin zaɓe.
Kai mai tafiya da kai da kake zaune.
Wace amsa za ku yi bayarwa?
Masu kuɗin jihar mu ina naku?
Wace shaida za ku yi nunawa?
Mata iyayen mu ina naku?
Wace shaida za ku yi nunawa?
Yan kasuwar jihar mu ina naku?
Wace shaida za ku yi nunawa?
Sakon AA Zaura ne a faɗa muku, kowa ya sabunta katinsa. Abdul Diwan nima na sabunta katina ƙwarai.
Jama'ar makanawan Dabo, ga sako daga AA Zaura. Gwamna Ganduje ya ce mu fito ƙauyuka da birane kowa. Me katin zaɓe jimla don samun 'yancin al'umma.
Kowa ya duba katin zaɓensa, in babu sai ya je shi ya sabunta.
Kira daga gwamna Ganduje.
Duk wanda shekarunsa ba su kai ba a baya, sai a yanzu ya cancanta.
Sakon Abdulsalam AA Zaura.
Dama gare ka yau dai ta samu, maza ka tashi je ka yi yau kyauta.
Kira daga gwamna Ganduje.
Da shi za ka zaɓi mutum na gari wanda rayuwarka ya inganta.
Sakon Abdulsalam AA Zaura.
'Yan mata da matan aure.
Ya sunanka kuma ya kake ji dangane da wannan tallafin da AA Zaura ya sa a baka?
Sunana Abba Horo Fanisau, kuma na yi murna, na yi farin ciki da wannan alheri da AA Zaura Foundation suka zo suka bamu. Kuma daman can mu muna jin labarinsa, kuma daman muna jiransa. To kuma gashi yau Allah ya kama ranar da Allah ya samu ma za mu rabauta da wannan abu da ya mana alheri. Na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya ida nufi.
Daga wace mazaɓa?
Daga mazaɓar Fanisau.
To madalla, mun gode. Ga wani bawan Allah shi ma ya samu wannan tallafi na AA Zaura na wayar da kan al'umma akan aje a yi katin zaɓe. Ya sunan malam kuma daga wace mazaɓa, ya kuma kake ji dangane da wannan kyauta da aka baka?
Sunana Hannafi Abdullahi daga mazaɓar Kadawa, kuma sakatare na mazaɓar Kadawa Ward na AA Zaura Foundation. Alhamdulillahi, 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 kamar yadda ya yi mana wannan tallafi na mu samu wannan abu da zai kasance ci gaba ne a tattare da mu, shi ma Allah ya tallafe shi.
To madalla, mun gode. Suna, mazaɓa da kuma ya kaji dangane da wannan tallafi.
Sunana Musa Isa daga mazaɓar Rangaza. Muna godiya ga Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa ya zama gwamnan jihar Kano. Da jam'iyyar APC ta mutu, amma shigowarsa ya tada ita.
Ya busa mata numfashi kenan.
Ko ina.
To madalla, mun gode. Wato suna, mazaɓa da kuma ya kaji dangane da wannan tallafi da aka baka.
Da farko dai sunana Usman Abubakar, Zaura Babba White House kan layin mai girma Excellency kenan. A da farko gaskiya ina mai farin ciki sosai, kuma ina mai addu'a ga Allah ya damƙa mar mulkin a Kano a tafin hannun shi kenan. Da wannan nake rufewa, gaskiya na ji daɗi sosai sosai sosai. Allah ya taimake shi.
Shi kansa ya Zaura ya ji daɗi. Madalla, mun gode. Za ka gaya mana sunanka daga mazaɓar da ka fito da kuma ya kaji dangane da wannan tallafi da aka baka.
Sunana Sunusuwan Zan Karo daga mazaɓar Karo, tsohon coordinator na AA Zaura na GPN, wanda ni ne na kawo mazaɓar Kara a ƙaramar hukumar Ungogo a GPN. Yanzu ina cikin jin daɗi da al'amuran da AA Zaura yake a jihar Kano. Bayan haka ina so AA Zaura da ya duba mu 'yan mazaɓar Karo. Zan yi amfani da wannan dama ta wannan tallafin da ya bamu. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwar neman jama'ar da muke mas ta ya zama zababben gwamnan jihar Kano da dabi izin lahi.
Madalla, mun gode. Yawa, sorry. Dan uwa, zaka gaya mana sunanka kuma daga mazaɓar da ka fito, sannan ya kake ji dangane da wannan tallafi da aka bayar?
To alhamdulillahi, da farko dai sunana Abba Tela Kurna Tudun Fulani. To gaskiya wannan tallafi ba ƙaramin tunani ya ba, musamman da aka ce a fito a dafa a yi harkokin ƙuri'ar zaɓe. To gaskiya AA Zaura ba abin da za mu ce mai, musamman a cikin jam'iyyar APC, gaskiya ta bunƙasa za mu ce, dan zuwansa ta bunƙasa, kuma muna ƙara mai ƙwarin gwiwar, kuma muna cewa Allah Ubangiji ya mai jagora a duk al'amuran da ya sa a gaba. Abba Tela Tudun Fulani.
To madalla, mun gode. Za ka gaya mana suna, mazaɓar da ka fito, kuma ya kake ji dangane da wannan tallafi?
Sunana Bala Musa daga garin Zaura, mazaɓar Rangaza. Kuma wannan tallafi da Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya bamu, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah Ubangiji ya ba shi nasara a bisa abubuwan da yake nema na alkhairi, Allah ya tabbatar mana da shi.
To madalla, mun gode.
Salamu alaikum, ni ce Musa na Abdulrahman daga mazaɓar Ungogo. Ina godiya, Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya sa ya fi haka don arzikin Annabi da Alkur'ani, Allah ya ɗoɗara ɗoɗar alfarma Annabi da Alkur'ani akan kujerar gwamna. Ubangiji Allah na roƙe ka, Allah ya bashi dan alfarma Annabi, mu ma ya tallafa mana ƙaramar hukumar Ungogo. Kudu da arewa, gabar da yamma, Ubangiji Allah ya tsare mu da tsarewarsa.
Madalla, mun gode. Bari mu kara da yawa. Za ka gaya mana sunanka, mazaɓa da kuma ya kake ji dangane da wannan tallafi?
Alhamdulillah, sunana Ismail Usaini Tudun Fulani. A gaskiya Zaura ya yi abin da ya kamata, saboda a yanzu magana ta dan Allah jam'iyyar APC ta samu tagomashi, sannan kuma again daman muna da ƙarancin wayewa akan harkar rijistar zaɓe. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, Allah ya saka.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum, sunana Ummi Lawan, na fito daga mazaɓar Tudun Fulani. Mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce wannan jam'iyya ta mu Allah ya ƙara mata ƙarfi. Ubangiji kuma Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum, sunana Ummi Lawan, na fito daga mazaɓar Tudun Fulani. Mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce wannan jam'iyya ta mu Allah ya ƙara mata ƙarfi. Ubangiji kuma Allah ya haɗa kawunan mu. Mun gode da wannan tallafi da aka bamu. Ubangiji kuma Allah ya sa abin da aka zo aka yi magana akan sa Allah ya bamu ƙoƙarin yi. Ba abin da zan ce dai in ce Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Zainab Isa daga mazaɓar Bacirawa. A gaskiya ba abin da zan ce sai dai in yi wa Allah godiya. Kuma wannan bawan Allah da yake ta tiritiri da mu, yayi nan yayi nan da mu, ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ida nufi. Allah Ubangiji ya bashi abin da yake nema. Mu 'yan Ungogo ba abin da za mu ce saboda ɗan gidanmu ne, yayanmu ne, babanmu ne, ɗan uwanmu ne ya fito yake ta ayyukan alkhairi a cikin Kano. Ba abin da za mu ce. Mu daman wannan wayarwa da mutane kai akan rijista aikinmu ne muna yi, kuma yanzu mun ƙara samun ƙarfin gwiwa na cewa za mu ci gaba da aikinmu daga inda muka tsaya insha Allah. Muna masa fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Hamisu Nura Sani, na zo daga Rangaza, wato ainihin mazaɓar Rangaza kenan. Amma wannan tallafi da aka bayar domin a ƙwararrawa jama'a gwiwa domin su je su yi rijistar katin zaɓe, wanda da shi ne za ka sami ka zaɓi abin da ranka yake so, ma'ana ka zaɓi abin da ya dace ma kenan. To alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma da shugabanni suna kwatanta irin wannan abubuwan so that people za su samu ƙwarin gwiwa domin su je su inga aiwatar da wannan abubuwa kamar irin su katin zaɓe, su same shi domin su zaɓi abin da suke so. Alhamdulillah, na gode ƙwarai da gaske. Tiwa Shawa.
Sai godiya.
Akan wannan tallafin da AA Zaura ya bayar akan yadda za a je a ci gaba da yaɗa manufa kan yin katin zaɓe, a tallafin ya burge ni, amma tunanin da aka yi wajen ƙirƙiro wannan abin don a zama Kano ta haɓaka Da yin katin zaɓen wannan abin shi ya fi burge ni. Sannan ina ƙara jan hankali da Allah ya Zaura a ƙara buɗe tunani, akwai mutane masu fikira wanda za su dinga kawo hanyoyi na ci gaba da yaɗa manufa akan wannan harkokin da ma sauran tafiyarka. Ba komai zan ce ba, ni na yi farin ciki da yin wannan abun. Sannan zan yi wannan katin zaɓen don in je in zaɓi ra'ayina. Ra'ayina shine APC. Duk wanda APC ta tsayar min shine ra'ayina. Musamman ma kuma muna fata, muna addu'a ya zama AA Zaura shine zai zama jagoran tafiyar APC a Najeriya ma gaba.
Madalla, mun gode.
Allah ya ba shi ikon cin wannan kujera, Allah ya sa za a yi asa'a.
Ni ce Umma Usaini daga Rangaza. Muna godiya da wannan alheri da Allah ya kawo mana. Ubangiji Allah ya sa shi ne gwamnan gobe, Allah ya taimaka mana.
Sunana Aisha Rabi'u daga mazaɓar Rangaza. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo babbar kujera.
Sunana Zainab Rabi'u Zaura. Na gode, na gode da tallafin da aka bani. Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya bashi gwamnan da yake nema. Na gode.
Mun ji daɗi, mun gode wa Allah, so mun taɓa ni daga alherin AA Zaura. Allah ya bashi abin da yake nema.
Amina Muhammad, na zo daga mazaɓar Rijiyar Zaki. Gaskiya ina mai matuƙar farin ciki da na samu wannan tallafi daga masoyinmu, ɗan uwanmu, yayanmu, babanmu, wanda muke wa fatan alkhairi 2023 ya zame mana gwamna, ko za mu zamanto masu 'yancin kai, za mu zamanto mutane, 'ya'yanmu masu zamanto wayansu. To ne masa fatan alkhairi. Assalamu.
A dangare rana ce a duka farkon farawa, zakin nunawa, zaki na Kanawa, kuma ɗaga Kanawa, mai ƙaunar Kanawa, shayaban Kanawa, eh Zaura. Rabo sai saura, ka gagari saura, dutse ka bugara, ka wuce almara, a yau ga ranar mu ta fito hasken Kanawa. Wasa ya tare ta, zaki mara ta, wanda bai da mugunta, da na gida da makwabta, yaro ke tatata, tafiya sai babba, sannu babba na baba, eh Zaura na baba, kai baka fasa ba, mu kuma ba mu sare ba, ba za mu gaza ba, bisa yardar Rabba, ga waƙar gangamo waƙa da muka yi ma, daga SS Dankwana Kaduna ake yi ma, kake jinta. Ai Zaura kawai mutan Kano duka gaba ɗaya. APC jam'iyyar mu kowa ya bi tsintsiya don ƙarfafa ci gaban Kano birni da karkara.
Mai tafiya da ka tsaya, sako ne zan maka. Ka amsa.
Allah ya ba shi ikon cin wannan kujera, Allah ya sa za a yi asa'a.
Ubangiji Allah ya sa shi ne gwamnan gobe, Allah ya taimaka mana.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo babbar kujera.
Alheri, Ubangiji Allah ya bashi gwamnan da yake nema. Na gode.
Allah ya bashi abin da yake nema.
Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, Allah Ubangiji ya ba shi nasara a bisa abubuwan da yake nema na alkhairi.
Koda daban-daban ne, sirrin abar mu fata na za ku gane. Eh Zaura muke yi, shi adali ne.